Shi daren Lailatul Qadar, misali yau ne daren Lailatul Qadar, shi tun daga haɗawa rana, tun daga haɗa rana mala'iku na sabka da rahama da ga al'umma, rahama da tana lulluɓe bayi duk aikin da kai tun daga haɗa rana ta ran nan kin har ke ta wa alfijir, haka Allah ce. Kenan dare ne mai haɗin gaske tun daga haɗawa rana har ke ta alfajir. Nan me ma'anar magana? Duk ibadar da kai a wannan dare ta awa ɗaya ta yi wani dare na wata 1000. Alamomi wanda dai suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da cikin sunan Abi Dawud, haka sunan Ibn Majah, haka Imam Ahmad, cewa manzo Allah ba labari daga cikin alamun gano daren Lailatul Qadar akwai radda misali daren rana sahiyar gari, hudowar rana ta wannan dare, rana hudowa ba tare ba da fatsa-fatsa, za ta hoto kilar ana ganinta ba tare ba da wani hazo-hazo wani jajjaka na fatsa-fatsa alama. Daga cikin alamunta ya ce a wannan dare, dare ne wanda babu sanyi mai yawa kuma babu zahi mai yawa. Daga cikin alamunta. Wannan shine tabbata a sunna. Illa abin da mutane ke samun matsala sukan sa wasu ababai na da ake aka babu nasi kansu. Wanda ranta za ga itace sun haɗi, a ga katangu ana ganin hammaka daga nan, ko a ga wani haske ya watsa. Duk wannan magana ce da babu nasi ɗaya na ƙwarai a kanta. Da haka kurin wannan su ne alamu da ya tabbata. Amma cewa wani haɗuwa ice ya sujada a ga Makka, a ga Ka'aba, a ga wani haske, babu ɗaya wanda ke da nasi na sunna tabbatacce. Da haka wannan shi da magana a taƙaice abin da tabbata a sunna na alama wannan dare shine na magana rana ta huɗu ba fatsa da a cikinta, daren babu zayi, babu sanyi da yawa, kuma da nutsuwa, babu hayaniya cikin daga shiru kalmar cikin daren. To daren ta kadar bayan abu dai kowa ya yarda ba saɓani, ana samun ta a cikin wata na Ramadan. Mataki na biyu a Ramadan kin ma a cikin goma ƙarshe, wani tabbas ne a goma ƙarshe. A goma ƙarshe ma kuma mataki na gaba a ce a cikin mara, misali daren 21, daren 23, daren 25, daren 27. Daren 29 kira shi ƙarshe. To amma daren 27 wannan su ne su kuma a cikinsu kuma gaba ɗaya wanda ya kowane tsammanin takat. Hadisin Ubay bin Ka'ab ya yi rantsuwa, ce rantsuwa da Allah ce bai ma insha Allah kun tabbasi ne ce shi za a same ta a daren 27. To idan mun ce dare, mai dare ta kadar magana ne, akwai bambancin sa'a ta wunin juma'a, sa'a guda mai hucewa. Shi dare ta kadar ai Allah ta yi salamun hiya hatta matal alfajar. Shi dare ta kadar misali yau ne dare ta kadar, shi tun daga haɗawa rana, tun daga haɗa rana mala'iku na sabka da rahama da ga al'umma, rahama da tana lulluɓe bayi duk aikin da kai tun daga haɗa rana ta ran nan kin hakke ta wa alfijir, haka Allah ce. Kenan dare ne mai haɗin gaske tun daga haɗawa rana hakke ta alfajir. Nan me ma'anar magana? Duk ibadar da kai a wannan dare ta awa ɗaya ta yi wani dare na wata 1000. Nan me ake nema? Nan wani Allah, hikimar Allah ya so ya ba bayin shi wani al'umma wata gara basa ta musamman ba ta da wahala ba. Shi wani daren duk wani musulmi, duk musulmi ya samu wani ɓangare na shi. Me yasa ake ce neman dace daren? Dan yawaita ibada iya bambanta daga wani zuwa wani. Yawan ibada ka yawan garaba saka. Amma na karanta da kai ibada ta awa ɗaya ta wannan dare ta yi na wata dubu wanda ba shi ba. Iyawa wata awa biyu zai, yawa uku zai. Kenan ana so ne a wannan darare, balle a wannan goma ta ƙarshe, mutum ya yawaita ibada domin tabbas na maka misali ko musulmi. Dan shi Allah ta tun daga hada rana kita alfajar. Yanzu misali wanda ya magarba, waye bai magarba a cikin Ramadan? Da kai magarba ka samu wani abu cikin wannan daren, ka isha ka samu wani abu cikin wannan daren, ka yi asuba. Annabi ya ce duk wanda ya sallar isha cikin jama'a ana ba shi lada kamar ya raya rabin dare. Wani sallar asuba cikin jama'a ana baka ladan rabin dare. Ka kenan hada isha zuwa asuba an baka ladan raya dare gaba ɗaya. To na ga kai ibada awa ɗaya, awa biyu, awa uku, awa huɗu. Kenan a taƙaice Shi a daren abin da ake fata ba wani buƙata na ga haske na kaza, a'a, kurin ana so ne ka yi ta ibada mai yawa. In ka dace yawan ibada ka wannan dare ta ibada wata dubu wanda ba shi ba. Shi ne ma'ana magana kurin ke duk tsawon daren ne gaba ɗaya yake da fadala tun daga rana har ta alfajar. Duk abin da kai da ibada a cikin shi za a limka ma sama da wata dubu. Akwai karatun Qur'ani, akwai tasbihi, akwai takabiri, akwai sujada. Duk abubuwa suna ba abin da ya fadala kaman sallah. Shi aka so a tsawaita sallah a wannan dare, tsawaita sallah a cikin wannan daren dan ya fi fadala gaba ɗaya. Illa ɓangaren addu'a, Aisha ta annabi ya mata ya karanta da Aisha addu'a ta irin wannan addu'a ta wannan daren, ta ce in ya dace ta addu'a kamata yi ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai rangwame ne, kana sa rangwame kamar rangwame shin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Da ya kamata a yawaita yin ta, amma in baka sallah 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 na gaji, to kai wata karatun Qur'ani ko karatun Qur'ani ko annabi salati, kai hatta da sadaka, aiki alkhairi. Domin ta sadaka, hatta aiki alkhairi na wanda ran ya na wata dubu da bashi ba. Yau kai sadaka, kai wani abubuwa, wani ziyara, hatta ziyara ta uwaye, ta yan wasa ransu, duk aikin alkhairi na wannan dare ya yi na wata dubu da bashi ba. Yake cewa tanazzalu mala'ikatu ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla fajr. Shi wannan daren tayi tun daga hada rana, shi daren gaba ɗaya Allah ce hakke to alfajr. Kenan awa in 12 11 ne tun daga hada rana tsawon daren har zuwa keto alfajr, bai abin gaba awa ɗaya na sa'a juma'a. Shi daren ne gaba ɗaya da fadala. Duk abin da ke a wannan dare na ibadarka yayi wata dubu na bashi ba. Ita ce annabi karantar da Aisha in wannan daren ya dace na san shi me zan yi. Wannan da kaya maka Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ce da mahici a daren. Illa kuma duk bukatun ga Allah, wani addu'o'i wannan kuma wurin su ne, abin da ba yake buƙata ga Allah, kira Allah ga buƙata Allah buƙatar shi. Illa ƙara maka wata addu'a da annabi ke kiranta, annabi ya rantsuwa da Allah ya ce tana daga cikin sunan Allah mai girma. Annabi da rantsuwa da Allah, wannan iya daga sunan Allah mai girma. Kenan ka yi wa annabi salati, ka yi wannan addu'a ga Allah buƙatar ka. Misali, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi'a samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Annabi ce wannan addu'a, annabi da girman Allah, don da Allah ya wannan addu'a ya roki Allah sunan Allah mai girma. Kenan kai wannan, ka wa annabi salati, kai wannan addu'a, ka ga ma Allah bukatarka. Wannan shine ban matsala. Wata ran Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya biyo gidan ɗaya cikin abokan tahiya, a sahabbai, cikin abokan sahabban shi, sai bai gashi a sallar asuba ba. Sai biyo gidan sai ya ce kuma shi baya ba ka ban gaba wani cikin sallar asuba. Ta ce ai kwana dai iya sallah, kwana iya sallah cikin dare, bacci ya rinjaye shi. Ya ce haba, ya ce ai in sami sallar asuba kaɗai cikin jama'a ya yi mura da ibada gaba ɗaya. Kenan wannan kuskure da yawa suke yi, mutum ya badare ya ta ibada, ya ta ibada, kuma ga asuba ta yi barcin kariya ko ya fata, shirme ne, bai kamata ma sam. Wannan sallar asuba ta fadala kan duk kiyamul layl, duk ladan kiyamul layl, ba ta sallar asuba ba. Shi ne maka misali, annabi iya cewa wanda ya sallar isha cikin jama'a za a bashi ladan raya rabin dare, wanda ya asuba cikin jama'a za a bashi ladan raya rabin dare. Kenan gaban gare din gaba ɗaya ne. Kenan mutum ya sallah kiyamul layl ya bar asuba kuskure ne kuma asara ce.